Hili ne, tunda ɗakuna sun zube.
Yaushe sun ka zube?
Kwanan ga ana ruwa sun ka zube.
A to me hana a gyara?
To ba ƙarfi.
Ina mijinki?
Miji ai ya tsufa, shi ma bai iya, ko da yana nan. Bale ya rasu.
Ina 'ya'yanki suke duka?
‘Ya'ya kuma wanda ya bani ya ansa Allah.
Duk sun rasu?
Eh.
A ya kika rayuwa yanzu gashi ba muhalli?
Wanda Allah ya kaddara, wata tsohuwa ya uwata ita ka bani wuri in kwanta. In sahiya ta yi in taso ga inuwa ta ta gidana in zauna.
A masu kallon mu, hakika labarin wannan dattijuwa labari ne matuƙar ban tausayi wanda ya kamata a ce al'ummomi a shigo domin a taimake ta. Wannan dattijuwa dai yanzu haka magar da muka ta kai shekara 70 da wani abu a duniya, wanda a rayuwarta ta haihi 'ya'ya bakwai a duniya, sai dai yanzu dukkaninsu Allah ya karɓi abu ne, wanda na ƙarshen wanda ake kiranta da shi wato Inna Buhari har ya zo matashi yana ya fara taimakonta, wanda kwatsam ya faɗa cikin waɗannan ruwa a ya rasu, wanda kwatsam tana rayuwa cikin al'ummar da ta rayu a cikinsu. Allah ka mata wannan jaraba wanda gidaje ɗakunan ta ƙwara biyu dukkansu sun karo shi, wanda sanadiyar haka ta koma a dama dai tuntuni kusan mijinta ya rasu shekaru dama da sun kauce, wanda yanzu haka a kullum nan wurin take zuwa ta yi zaune, sai in dare ya yi ta je ta samu ɗakin wata abokiyar ta wadda ita makauniya ce ma tana yawan bara su kwana tare. Wanda ganin halin da take yasa al'umma wannan unguwa ƙarƙashin jagorancin mai unguwar sun ka sanar da ni halin da take ciki, wanda ko bakin cikin halin da take ciki yana iya jefa ta cikin wani yanayi, wanda mun ka zo mun ka tabbatar da halin da ke ciki, wanda a kullum nan take zuwa ta yi zaune a tana kallon hilinta wanda ko in ce gidanta wanda yanzu ya koma a kufai. Mun sani cewa kashi 99 na al'ummar da ke cikin wani yanayi in mun dora muku ku al'umma kukan taimake su. A ga duk wanda ya ga wannan bidiyo yana son ya taimaki wannan dattijuwa, kai tsaye yana iya zuwa wannan unguwa ta Gadon Malam Abashi, wanda gidanta daga shi sai gulbi yake, domin ya taimake ta. Wanda wannan ɗaki wanda ko in ce ɗakunan ta dama gini ne na laka, wanda kuma da taimako al'ummar unguwa a lokacin an kai shi shekaru kusan 20 ko 30 da na wuce tun duniya na zaune lahiya, wanda yanzu kusan duk al'ummar da a wannan unguwa kusan ma kowa ta ƙoƙarin ya samu abincin da ce kai, ba magana kila a ce ma a shi har yana da damar da zai iya taimaka ma wani da taimakon gina mashi gida ko ɗaki ba. Mun sani cewa kashi 99 na al'ummar da ke cikin wani yanayi in mun bidiyon sun nuna muku al'umma kukan taimake su. To wannan dattijuwa tana daga cikin waɗannan mutane sun ka cancanci a taimake su. Ga ruwan da ya ga wannan bidiyon sai taimaki wannan baiwa Allah, kai tsaye na iya zuwa wannan unguwa ta Gadon Malam Abashi a domin ganin wannan dattijuwa, domin ya taimake ta da duk abin da yake da hali, ko da da bulo kwara guda ne, domin ganin cewa an ta mata da gini ko da ɗaki. Zai iya kira wannan lamba kamar haka domin taimaka mata: 080698074 a 96. Haka zalika wanda ke nesa yana so ya taimaka ma wannan baiwar Allah ko da da naira guda ne, domin ganin cewa an samu an gina mata ko da ɗaki guda ne da za ta ci gaba da rayuwa kamar kowa, zai iya tura tallafi ne a wannan asusun ajiya namu na banki mai lambobi kamar haka: 56102849 991. Bankin Fidelity ne mai suna Mai Biredi Charity Foundation. Allah shi ba mu ikon taimaka mata. Ga cikakkiyar zanta da mun kai da ita a cikin wannan kango nata, ko in ce kufai, tana jimamin halin da take ciki.
Faɗimatu.
Shekarun ki nawa?
Ko an kai ga 60 ko 70.
To baba, mi an matsayin wannan wuri gare ki?
Allah ya bani shiya.
Ga wurin naga kamar a hili ne.
Hili ne, tunda ɗakuna sun zube.
Yaushe sun ka zube?
Kwanan ga ana ruwa sun ka zube.
A to me hana a gyara?
To ba ƙarfi.
Ina mijinki?
Miji ai ya tsufa, shi ma bai iya ko da yana nan. Balle ya rasu.
Ina 'ya'yanki suke duka?
‘Ya'ya kuma wanda ya bani ya ansa Allah.
Duk sun rasu?
Eh.
A ya kika rayuwa yanzu gashi ba muhalli?
Wadda Allah ya kaddara, wata tsohuwa ya uwata ita ka bani wuri in kwanta. In sahiya ta yi in taso ga inuwa ta ta gidana in zauna. In marice kuma ya yi in koma in isko ta. In ta dawo da bara ta ce mani to sai kin taho, in ce mata to gani nan.
Yanzu kullum a wannan wuri kika yin zaune?
Eh.
Ya kika jin rayuwar yanzu?
To wanda Allah ya so in ji ta haka nika hankuri da ita.
Akwai kila wani yunkuri da kika yi ko kuma kila wani da kila kika tunanin zai gyara maki wurin ki samu ko da ɗan ɗaki guda da zaki rayu?
To ba wani yunkurin da nika sai wanda Allah ya yi mani. Sai wanda Allah ya yi da wanda ya ga tausayi na ya gyara mani.
Ɗaki nawa ne agga gidan?
Ɗaki biyu ne.
Lokaci guda da sun ka rushe?
Eh.
To ko da sun ka rushe ke kina ina a lokacin?
Na gama cin abinci na hita kenan. Kowane ya hwaɗe inda ya kaso. Ba wanda ya hwaɗa ciki ko ƙungu bai hwaɗa cikin ɗakin ba. Daban-daban ya hwaɗi.
Ya kika jin rayuwar yanzu?
To alhamdulillahi rabbil alamin.
A wani zai ga wannan bidiyon so ya taimake ki domin ganin cewa an gyara maki wannan ɗaki. Wani kira, wace unguwa kike a cikin garin Gusau?
Unguwan Gadon Malam Abashi.
Ya za a gane ki idan an zo unguwar kai tsaye?
Ana gane ni in an ka zo wajen mai unguwanmu na shiyanmu, kuma ga mu da bakin gulbi kusa.
Wa za a ce za a gane ki?
Eh?
Wa za a ce ana nima da za a gane ki kai tsaye?
Faɗimatu aka nema, inna Buhari.
Wa Buharin?
Ya rasu. Autana ne kuma har yau kira na aka yi da suna ne.
Wurin yaya rasu?
Ruwa. Allah ya kaddare shi. Ya shigo bai hita ba.
Wani kira zaki ga al'umma da duk wanda ya ga wannan bidiyo ya zo ya taimaka maki domin a samu a gyara wannan wuri ki ci gaba da rayuwa?
To ni dai ina kira ga jama'a annabi wanda Allah ya hore ma duk in yana da shi shi taimaka mani saboda Allah.
Allah ya samu dace.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.